An na kwatanta ta da award wanda za a zo har gida a aluta su baka, kuma aluta ba harkar ilimi ba ce, in da mutum shi ma baya gane abin da magana baya isan mutane. To farko dai a Freedom ake turo mu wannan ko? To gaskiyan magana, gaskiya ban yi hira da Freedom ba. Abinda na sani dai, Nasiru Salisu Zango amini na ne. Ya kira ni, muka ɗan hira ni da shi wacce ta shafe mu can. To ban sani ba, ina ji to a hirar ne ya ga wani abu da ya yi, kuma dai da dai a ce hirar ya sawo duka dai mutane za su fi ganewa shine magana. Amma ban yi hira da Freedom Radio ba balle. Sannan kuma misali.
Ya aka yi ka ce haka ɗin?
To yanzu sama misali a ce na ce yanzu aluta, ka taɓa ganin jahili yana aluta? Harkar ilimi ce ko?
Haka.
To shi kenan ma magana. Ai aluta, ai duk aluta harkar ilimi ce, mai ilimi ne yake, masu ilimi ne suke aluta. To in masu ilimi sun baka award, ai me abin ma wani abin na a ciki? Haka ma na ƙara abin girma ne ko?
To yanzu kai kana sarkin waƙa, kuma nan an ce sarkin waƙar ƙasar Hausa. Kenan kai ma ka shigo waccan masarautar, kai ma hakimi ne yanzu a ciki kenan.
A cikin ƙasar Hausa?
Haka.
A'a, ba haka abin yake. Ai shi sarkin waƙa suna ne, ba sarauta ba ce.
Ya abin
In an cewa sarkin mawaƙa, to shi ne kake da fadar da za ka yi hukunci ko ka ce ko kar ka ce. Sarkin mawaƙa ne wannan. Shi sarkin waƙa wannan sunana ne. Sarakai sai abin ya musu daɗi. To in ka zama masoyinsu ko masoyin wani masoyinsu ko wani ya neman maka, sai su iya cewa sun baka kaman girmamawa ce, ba wai wasu aka sa a ƙarƙashin ka ba. To in ma misali idan wasu ne, ni da nake sarkin waƙar Kano, duk wanda ya shigo Kano ya kamata ya mun ladabi kenan da kullum. To na ɗauka yanzu duk wanda yake zaune a Kano ya sani a ƙarƙashi na yake, in dai mawaƙi.
Kai ma kenan yanzu.
Yawa, misali nake ma, ban ce ba.
Haka.
Ina ma wa misali yanzu kenan duk wanda yake a Kano a ƙarƙashi na yake kenan. To ni ma in naje Dutse, kaga ina ƙarƙashin Ala. Idan ka je Bargu, kana ƙarƙashin Adamu na Gudu. To mun je ƙasar Hausar, muna ƙarƙashin shi sarkin waƙa Dauda.
To amma yanzu misali ita waccan fa ka gane ƙasar Hausa aka ce.
To, ai
Kuma kai ma taka sarautar a cikin gundumar ƙasar Hausan take. Kenan kai a waccan masarauta hakimi ne yanzu.
A masarautar sa?
Eh.
To shikenan, mun bi, mun yi baya duka.
Yanzu misali ka yi mubaya'a da wannan sarauta.
Kwarar in dai za a ban mu mu huta, mun bi, mun yi baya.
Wannan kalamai naka kamar masu harshen da ne.
To ai yanzu misali To bari mu bayyana ma abin guda ɗaya.
Wani abu da kake so ka fito ka faɗa.
Ita wannan sarautar da aka ba Dauda, inda da ilimi, da gurbin ilimi ta samu, abu ne namu na ci gaba. Duk maganganun da suke faɗuwa na zan mulki wani, zan mulki wani, duk ma bai kamata ba. Ka fahimce ni? Wannan sarautar da aka bashi sarauta ce, sarautu ne wanda ake ba mu wanda da ba ma samu. To yanzu kuma ana girmama mu, ana ba mu. An masa sarauta kuma kowa dole zai girmama cewa an masa sarauta. Amma ba yana nufin shi ne zai baka dama ko wata sanda da zaka daki wani ba, no. Ba haka ba ne ba. In ka
Batun cewa kowane mawaƙi yanzu ya zo ya rijista da wannan masarauta.
To ai shi ne kai kanka yanzu a kanka a ilimi, in dai karatu ne yake abu yake yayi wannan magana, idan dai mai ilimi ne wannan magana, ban san waye ba.
bai taso ba.
In mai ilimi ne ya je makaranta yayi wannan magana, ya kamata ya san cewar gwamnati ce kaɗai, ko sarki yanzu bai isa ko na ina ne a duk faɗin Najeriya ya aika gida gida ya ce sai kun yi kaza ba, sai dai gwamnati ta ce a yi kaza a gidan sarki. Ka fahimce ni?
Haka.
Gwamnati ita ce da ikon cewar a je gu kaza a yi rijista. Mu dai abin da muka sani, an yi wa Dauda sarkin waƙar ƙasar Hausa, kuma muna taya shi murna, kamar yadda lokacin da aka yi mun ai ya taya ni murna, ya zo haddina mana.
Yanzu kun samu karuwa a matsayin ku na mawaƙa, kuna maraba, kuna
Yawwa! Mun samu karuwa a matsayin mu na mawaƙa, kuma muna maraba, kuma muna jin daɗi.
To amma ba ka ji, ka san fahimta fuska. Wasu za su kalli fahimtar ka da maganan nan kamar adawa kake yi.
A adawa da ni?
Da sabuwar sarauta.
A'a, ya adawa? Kun kana adawa da abin da kai ba dukan ka zai ba, zagin ka zai ba, me zai ƙara abu da za ka yi adawa da shi? Za ka yi adawa da abin da zai hana ka rawar gaban hantsi. Ka fahimce?
Amma kamar wasu za su ce, Naziru, an maka sarauta a Kano, kusan ka buɗe ƙofa ana ta yi wa mawaƙa 'yan uwanka sarauta. To kuma sai gashi an samu wannan sarauta ta shi Dauda Kahutu.
Shi babban mu.
Babban Wani zai ce kai ma me yasa baka yi hanzari kai fargajaji ka nemo ba har shi ya riga ka samu?
Babban shi babban mu duka. Ba haka ba ne. Akwai labari mai ƙarfi a ƙarƙashin wannan magana.
Amma na yi ma alƙawarin nan gaba zan zauna da kai in Allah da zan labarin.
Wata sabuwa ce kenan?
Kai dai kawai ni na ajiye maka.
To mu ma mun samu kishin kishin cewa akwai inda kai ma an maka tayin wata sarauta da ta ɗan ɗara taka girma, amma kuma har yanzu wai kana taɓa alli, baka yanke shawarar karɓa ba.
To wata sarauta za a ban da ta fita girma?
A irin masarautun da suka ɗan ɗara Kano misali.
Yanzu bari in tambaye ka misali. Wata masarautu ne suka ɗara Kano? Ba da cire min masarautar Sokoto.
Misali, in an yi abu a Daura zaka ji an ce ƙasar Hausa, in an yi a Sokoto nan ma zaka ji an ce daular Usmaniya.
To kai dai ba na son sai mun tafi da kai. To yanzu misali, sai aka ce Ɗan Buram ɗin Daura, sai kuma aka ce Ɗan Buram ɗin ƙasar Hausa, wanne ne a gaban wani?
A ƙasar Hausa.
Ya aka to shi Ɗan Buram ɗin Daura ya yadda ya zauna a Ɗan Buram ɗin Daura bayan na ƙasar Hausa ya fi shi?
Eh, to wataƙila tsarin ne ya zo a haka.
Allah. Kuma Ɗan Buram ɗin Daura shi zai shige gaba a baka Ɗan Buram ɗin ƙasar Hausa, shi saboda baya son kansa.
To wataƙila mu da bamu cikin tsarin ba za mu fahimci.
Ai bari in gaya maka gaskiyar magana.
Sirkullan ba,
Ka gani, an yi sarautar nan, muna murna, kuma wallahi ni dai ban san wani mutum ɗaya da yake jin haushi ba da yake da wani abu. Kuma wallahi ba abu ba ne duk da zai ba mawaƙa haushi, babu ko kaɗan, babu. Kawai abin a mazauninsa an girmama ka, Allah ya girmama ka, so ka ɗau girman da Allah ya maka ka kuma gode wa Allah.
To bari mu rufe da batun cewar kamar ba a fahimce ka ba, sauya labari aka yi, maganganun da ake ta yaɗawa, wani ƙarin bayani za ka yi?
Ba a fahimce ni ba ne, ya waye bai fahimta ne ma ban yi hira da Freedom Radio. Ni ka san ba na dan a jarida ko a duniya, ni ba na ƙarya. Nasiru Salisu Zango shi ya kira ni muka yi waya ni da shi, yake tambaya ta yadda zan kwatanta masa masarautar Daura. Sai ce masarautar Daura masarautar Daura ce, ta Katsina ta Katsina ce. So sai muke magana, sai yake tambaya ta, to ya in an ce ƙasar Hausa? Sai ce ƙasar Hausa ai daidai yake da wata karramawa ce sarkin yake gani bari ya yi maka a ganina. Har na kwatanta ta da award wanda za a zo har gida a luta su baka, kuma a luta ba harkar ilimi ba ce, in da mutum shi ma baya gane abin da magana baya isan mutane.
To Naziru Sarkin Waƙa, mun gode da wannan dama da ka ba.
Na gode ƙwarai da gaske.